Barka da zuwa shirin PAP Hausa, shirin da ke magana akan batutuwan da suka shafi siyasa da al'amuran yau da kullum, maganar shugabanci da kuma waɗanda ake shugabanta. Waɗanda kuma su ne muke bin diddiki domin mu ga ana wakiltar su yadda ya kamata ko a'a. A yau za mu mayar da hankali ne akan maganar ragamar shugabancin da ke hannun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. A game da yaya mulkin yake zuwa yanzu, sannan kuma ya magana alƙawura da aka ɗaukar wa 'yan Najeriya a lokacin yaƙin neman zaɓe. Haka kuma me aka cimma zuwa yanzu a ƙarƙashin mulkin da aka shekara 2 ana yin sa. Ya ƙalubalen da jam'iyyu kuma da mutanen gari suke kunnowa. Bari mu fara da sahihin zance. Najeriya na fuskantar mawuyacin hali kama daga kan hauhawar farashi, maganar rashin tsaro a faɗin ƙasar, yadda kuma gwamnati ke ɗingishi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. A wani ɓangaren kuma akwai matsalar janye tallafin man fetur da dakatar da sakin kuɗaɗe a daidai lokacin da jihohi suke karɓar manya ko kuma maƙudan kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya. 'Yan kwangilar gwamnatin tarayya sun yi zanga-zanga a garin Abuja bisa kukan cewa gwamnati ba ta biyan su, musamman kwangilolin da suka yi a 2024. An ƙaddamar da tsarin bayar da bashin karatu na jami'a don sauƙaƙa wa 'ya'yan talakawa a faɗin ƙasar game da neman ilimi. Gwamnati ta ce tana ƙoƙarin kawo tsarin da zai daidaita darajar naira daga faɗuwar gwauron zabi ko kuma faɗuwar baƙar tasar da take yi. Shin wannan sun wadatar? Ku biyo ni a cikin shirin domin fayyace maganar dalla-dalla. Sunana Usman Kabara a cikin shirin PAP Hausa. Jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirin PAP Hausa. Shirin PAP Hausa shiri ne da muka kirkiro shi na Hausa game da shirin Turanci da muka saba kawo muku na Political Advantage Platform, wato wani dandali ne da muka buɗe na Turanci domin baje kolin maganar siyasa da al'amuran yau da kullum, wanda a taƙaice muke kira da PAP Show. Saboda haka muka yi tunanin suwaye kuma suke magana da Hausa wanda za su so su ji abin da ke faruwa a siyasance game da shugabanci da su da ake shugabanta. Saboda haka muka fito muku da PAP Hausa, wanda kuma wannan shine shirin farko na shirin PAP Hausa. Da fatan za ku je ku lalube mu a shafinmu na YouTube da duk shafukanmu na sada zumunta. Sunana Usman Kabara, ku biyo ni a cikin shirin domin jin dawa muke tare a wannan zaure. To, barkamu da wannan lokaci.
To, na gode, na gode.
Da farko, mukamin da na faɗa haka ne mukamin ka ko?
Eh, haka.
Yawwa, to shi mukamin naka, menene kake yi takamaimai a cikin shi?
To, makamina shine assignment da shi shugaban kasa ya bani shine abubuwan da ya alkawari ma Najeriya akan zai yi din, wanda yanzu a mulkinsa ana yi. Ka san gwamnati za ta na implementing abubuwa kuma zai zama mutane ba su sani ba. To shine aikina, shine na je duk platform ɗin. Kamar yadda nake yau ɗin ma na yi magana ma demographics namu na Hausa akan alkawarin da shugaban kasa ya bayar da kuma area da ke implementing abin da ya bayar. Kuma mu roko Najeriya su yi haƙuri a ba ma gwamnati lokaci, because abubuwan da yake yi din very shortly za mu gan shi everywhere. Kamar namu na arewa, ni na san yadda policy na shi shugaban kasa yana taimaka mutanen mu arewa. Kwana biyun da ya wuce, gwamnoninmu na North East suka zo gaice shugaban kasa. Ni ina wurin na anchoring program ɗin.
Gwamnonin arewa maso gabas ke.
Masu haka, haka shine, kuma ka san ni mutumin Borno ne.
Borno.
So suka zo gaya ma first of all suka zo gode mishi don abubuwan da ke yi a arewa, sannan kuma suna da wani projects wanda suna son ya taimaka. To ni kuma da ya gama ma na yi magana, na ce shugaban kasa, inda mu muke godiya maka shine abubuwan da ke dame mu a arewa kamar rashin abinci, muna da problem na insecurity, mutane ma an kore su a gidansu, gashi kuma muna da issue da muna kira healthcare issue, opioid, kamar All these magunguna su tramadol wanda yake kashe mutane.
lafiya. Wannan Magungunan kusan sun koma miyagun ƙwayoyi.
Yawwa.
Tunda ana amfani da su ba daidai ba.
Ana amfani su ba daidai ba. Kuma ka gani akwai ya matan mu su za su haifu, akwai matsala wannan za a yi operation sometimes kuɗin da za a biya babu. So duk wannan abubuwa din shugaban kasa not only yana paying attention kuma yana implementing. Shi ya gaya ma kai mas kansa bari ma ya sa ministoci Nashi na gwamnatin shi wanda area nasu ya haɗu da wannan abin.
Da wannan.
Kamar for example, muna maganan healthcare, rashin lafiya, yadda za a taimaka mutane ma area asibiti. Shi ministan health wanda shugaban kasa ya kawo, shi mutumin arewa ne, kuma mutumin North East. In ka zo ta agriculture, mu ne muke da, muna noma sosai. Kuma in ka duba North West da North East nan, because of insecurity mutane mu ba sa gwana. Yanzu ne sun fara koma gwana. So gwamnati promise da take ba su ta area kayakin noma da kuma area abincin, ya ba da ministan agriculture, shi dan arewa. Ya saka minista na livestock, shi ma mutumin arewa. To sai ka gan issue na insecurity a arewa yanzu, North West muna gan banditry, insurgency a North East gaba ɗayan nan. Sai shi kawai ya ba da minista namu na defense substantive ɗin da kuma mai taimaka mai ministan state ɗin ma, shi ma arewa ne daga North West. National Security Advisor shi mutumin North East ne, shi ma arewa ne. Minista na chief of defense shi mutumin arewa na North West ne. So ba wai kawai yana da nufa ya kawo abun alheri mana ba, ya ce yaranmu ne, mutanenmu ne, su ne su ɗauka responsibility ɗin don abin da za a yi.
To yanzu in muka koma a kafin in shiga cikin tambayoyi na, idan kila na bi diddigin abun da ya gabata kila a baya, ina ga da yawa za su shaida cewa kamar da fa ka yi inkarin Muslim Muslim ticket da aka yi.
Haka.
Sai kuma daga baya kawai bayan an ci zaɓe, tafiya ta fara, kuma sai aka ga an baka mukami. Me ya canza tunaninka?
To abin da mutane ba su gane ba shine ɗaya. Ba wai immediately an ci zaɓe ba ne na zo na aiki, na fara aiki da shi shugaban kasa.
Me ya faru?
Ka tuna har muka je kotu lokacin nake PDP, har muka je kotu daga Court of Appeal din zuwa Supreme Court akan election da ta kare, still na zo nana ni ina ma Ingila ina PhD nawa. Ta January shekaran da ya wuce nan, 2014 January 10th, shugaban kasa ya aika na zo na gansa. Shi na zo na gansa, na zo na gaishe shi, shine ya gaya mini need da ya kamata mu haɗa kai duka 'yan Najeriya. Mu yi aikin da zai kawo deliverables ma mutanenmu.
To ko dan an kada ku ne ka yarda da maganar shi?
A'a, to yanzu Yawa, akwai abin da muke ce politics, then akwai abin da muke ce governance.
A kotun, tunda ba ku yi nasara ba.
Yanzu da aka gama politics, aka je kotu, har Supreme Court aka gama. Kafin a kara politics ba shekara 4 mai zuwa ba. So ka zauna a gefe kana ta adawa ne.
Sai aiwatar da mulkin yanzu ya rage.
Yawa. To ka zauna kake adawa, meanwhile mutanenka, ka san matsalar da muke da su a arewa. Shi kuma mutumin, abin da ya sa kace kai kake tsoron ka ba da support because of Muslim Muslim ticket, kai kana kai arewa ne amma kai Krista. Kai kana gani kamar in wancan ticket din ta zo na mutanen ka ba za su samu is it zarafi ne ko zan ce ko me ba?
Uzurin yin abu ko kuma dama.
Uzurin yin abu. Yawwa. Shi to area da kake tsoron, shi da ya zama shugaban kasa ya yi addressing abin. Kamar for example
To kenan kamar ku kai kayi mummunan fahimta ne da?
Ban ji ba.
Kayi mummunar fahimta ne da na abin na Muslim Muslim ticket, sai kuma daga baya ka gane cewa ashe ba haka ba ne?
A'a, ni ka san ni ina APC da. Kuma mu ne muka taimaka mai a lokacin primaries da ya ce ma. Amma to da ya ɗauka decision ne, sai ni na bar APC.
Na gane.
Na bar APC na zauna gefe, shine shi then candidate na PDP.
PDP.
Ya ci ticket ne, sai ya gayyace ni akan na zo mu yi aiki tare. To shi yasa na bishi. Siyasa siyasa ne. Mutanen da suke siyasa su sun san siyasa babu animosity.
Ba kiyayya irin a ce gaba ce.
Eh, yana nan kaman ƙwallo ne. Kai kana El-Kanemi Warriors, kai kana Kano Pillars. Ana buga wasa, in an gama wasa, Kano Pillars ta ce El-Kanemi Warriors, an wasi an tafi. Ba za ku na adawa ba, gaishe mutane.
Har ma a musanyen jersey.
Na'am.
Har ana musanyen jersey.
Ana ma musan NJC.
To akwai tsarin nan na sabunta fata.
Duk sports ne.
Ma'ana renewed hope nan da ake da shi. Mutane da yawa suna ta ganin cewa ana ta irin ai za a yi kaza, amma kuma har yanzu kamar ana wani kwam gaba kwam baya da tafiyar, domin me har za su yi wai ina abubuwan da ake cewa za a yi, ina fatan da ake cewa za a sabunta, ya abun yake ne?
Ka gani, akwai mutanen da suke magana ba akan ba su gan Renewed Hope ba, wanda maganan bara ce gaskiya ba.
Nisa.
Duk lokacin da shugaban kasa ya zo ya zama president, in ka tuna lokacin jihar na kasa 27 ba sa iya biyan salary, suka ce ba sa da revenue. To in an jihar kasa ba su biya salary ba, that means mutanenmu wanda suna gida suke kauye, wanda sun depending on salaries su kai mutane makaranta, su je asibiti, su ci abinci, manomanmu dukan za akwai matsala kenan. To policy decision da ya ɗauka ɗin ya yi increasing revenue ɗin. Yanzu babu jihar kasa a Najeriya ɗaya wanda zai ce baya biyan harajin mutane.
Hakan yana da nasaba da gwamnatin tarayya?
Eh, to because of increased revenue da gwamnatin tarayya Karin kuɗin da aka kawo din muka samu, karin kuɗin da muka samu don policy da muka sa na removal of subsidy da kuma unification na naira, shi shine na ɗaya.
Ƙarin wannan kuɗin shiga?
Na biyu, shugaban kasa kowane lokaci yana tura intervention, especially kamar arewan da mu muka zo.
Wato kamar ɗauki kenan.
Eh, abinci ne. Ka tambaye gwamnonin jihar da kasan nan wanda suka zo daga arewa, kullum sun zo sun ce gashi wannan matsalan su, shugaban kasa yana taimaka. Dan ka duba abin da ake ce infrastructure development, in ka duba hanyar Kaduna da Abuja, kaga gyara Maiduguri, kaga gyara Bauchi, kaga gyara babu jihar a kasan nan namu na arewa wanda babu construction da ake yi wanda shugaban kasa yana promoting.
Hanyoyi daga Abuja.
Muka yi magana healthcare da na gaya ma, kagan asibitin mu a arewa an tura kuɗi don a kara. Shi minista namu na health din, mutumin Bauchi, in ka tambaye shi zai gaya maka abubuwan da muka samu don administration shi shugaban kasa.
Bauchi. Eh, a wannan.
Amma kagan mutane sun fi so su ji 'yan adawa suke magana, ba sa so su ga abin da ke faru a kasa.
So kana ga adawa ta sa ba sa gani kenan.
Yes, shi yasa aikinmu, kamar yadda ka tambaya da na zo da fari, ka ce menene aiki na, nace aikinmu shine mu je mu gaya ma mutanen kasa yanda 'yan adawa suke magana ba abin da muke gani ba ne, kuma za mu ba da misali, ba wai kawai magana ba ne. Misali, mutanen da suka gan development da ke faru yanzu, in ka je ka samu mutanenmu da suke noma a North East, ko Katsina, ko Kaduna, ko Zamfara, ko Kebbi, ko Jigawa, sannan ka zo ta Borno, ta Adamawa, ta Yobe, ta Taraba, ta Bauchi, za ka gan aikin da shugaban kasa yana yi. To mu muke gaya ma mutanen shugaban kasa ne, kuma muna roke su gwamnoninmu, kudaden da kuka samu as increased revenue nan, don Allah don annabi ku taimaka ma talakoki a jihar.
Akwai masu cewa idan kuka faɗa ɗin kuna cewa an yi kaza, an yi kaza, wasu suna ganin cewa mafi yawancin lokuta kamar propaganda kuke amfani da ita na yanda zai zama cewa kun san cewa mafi yawancin mutanen da suka saurara hirar ba za su je su ga wannan aikin ba.
Amma ina da tambaya. Tambaya na shine, yanzu mutanen Kaduna wanda za su zo Abuja, akwai yadda ba za su gan aikin da in an gyara hanya ba za su sani ba? A ce kuma mutanen yanzu a abinci, maybe kana sayan buhun shinkafa 120,000 because of policy da aka yi lokacin da muka samu matsalar nan 2 years ago. Yanzu in ka shiga ana sayar da shi wannan 60, 70, 50 ma wayansu wurare. Wannan mutum manoma bare sani ba, wanda ke zuwa kasuwa bare sani ba, mutanen da suke zuwa asibitin, propaganda ne za ka ce. Ka je yanzu mata take so ta haifi yaro, aka ce dole za a mata operation cesarean. Da ana biyan kuɗi, yanzu dai kina asibitin gwamnati ne ba za ki biya kuɗi ba.
Ba biya.
Propaganda ne, ai za ta sani. Haka za ka yi quoting across duk abubuwan da shugaban kasa ya approving da ake yi, kamar construction da ake yi a hanyar mu, mutanen mu manoma kuma mutanen mu suna tafiya, dole za su ga hanya.
To mutane dai su shaida da idon su kenan.
Eh, amma kagan duk propaganda da ke faɗa, sometimes yanzu a ce kana wani particular jiha, kana tafiya ne kagan construction, propaganda za su yi maka kaman gwamnan ne yake yi, ba federal government ba. Ko kuma ma za su ce wannan aikin jiya ne, amma kuma mun improving. In dai komai ya shiga siyasa, akwai mutane ba sa faɗa gaskiya. Amma shi mutumin nan yana taimaka mana a arewa.
Eh, akwai maganar a cire tallafin man fetur nan da wanda yana cikin abin da aka tambara gwamnatin nan da shi, maganar cire tallafin man fetur, maganar an kawo CNG saboda a samu sauki da sauransu, amma still kuma mutane suna cewa jiya yau ne. Me zaka ce kai?
A to, wannan gaskiya sai dai su fita su bamu fact wanda za su ba ta counter, because mu din mun gan canjin da muke gani.
Kamar wani iri?
Kamar yanzu na CNG nan, shi direba wanda ya samu ya yi converting motarsa zuwa compressed gas, kuɗi wanda yake biya ya ragu, kuɗin da dama da zai saya mai ya ragu yanzu. Mutanen da zai ɗau a motarsa, in dai da ne da ce ya saya da mai ne na petrol ne, Cajin da zai musu zai fi wanda yanzu da CNG.
Petrol.
Amma kagan CNG din, population namu mai yawa. CNG din kuma sabon initiative ne, sai ya ɗau lokaci kafin ya zama ko ina.
Dan ce na bi, akwai sanda na bi hanya nan ta bayan ofisin mu a nan Abuja din. Na ga an yi layi dogo da mota, a saka ce CNG ne, sai na ce to wannan ya zama wahala kuma.
Mashin din nan wanda yake conversion din ba da yawa ba ne. So har yanzu gwamnati tana investing a wurin so da za mu sami su a wurare da yawa. Yana nan kaman ka tashi kai gini.
Akwai damar 'yan kasuwa su shiga ciki ne?
Eh, ai federal government kullum ake gaya ma, muna sanarwa mutane through various platform akan in kai yanzu kake so ka yi applying, za ka samu kasa.
So shi shugaban kasan yana duba matsalan da talaka yake facing. Shine kuma mu kullum muna kokari mu gaya ma mutane cewa shugaban kasa yana kokari in that regard, especially mu na arewa da mutane 'yan siyasan adawa wanda suke kariya ma mutane mu na arewa akan cewa shugaban kasa yana da agenda against arewa. Kwanakin baya suka ce akwai wani approval da aka yi na infrastructure a Lagos, wai wannan ma wannan masa wa undertaking da ya ɗauka din against mutanen arewa. Shi ne muka bayyana musu.
Arewa.
The richest man yanzu, mai kuɗi a gabaɗayan Afirka, shi ɗan Najeriya, shi ɗan arewa ne, mutumin Kano.
Na arewa.
Amma sana'arsa ba a Kano yake ba, a Lagos ne. In an gyara hanyar infrastructure komi aka gyara Lagos, wane ne zai benefit? Shi bare benefiting ba. Kaga Lagos nan, duk mutanen ma kasan Najeriya wanda suke
Me yasa to ba zai bata Lagos din, ita Lagos din ta taking care of itself ba, ta kula da kanta jihar?
To infrastructure ne tafi matsayin Lagos. Kuma beneficiary ba Lagos kaɗai ba. Yana
Mutane suna cewa ba nan ce federal government ba, nan ce federal government Abuja misali.
A'a,
So saboda haka dan me za a ce sai Lagos ne federal government za ta ta mai da hankali kai?
To in baka misali. To bari in baka misali. Ba muna da Federal Medical Center ba? Ba muna da su a jihar a kasa ba? Ba federal government tana sa kuɗin a wurin ba? Sometimes investment na wurin bai fi wanda na jihar suke ma asibitin jihar ba? To
Ya ma wannan ai za ka gansu a wurare daban-daban.
Shi ne abin da ke faɗa, is the same ai. Yanzu kamar Lagos, commercial hub na kasa muka ce, ba ta wurin da ake samun jirgin ruwa ba, ake kawo mana abubuwa a cikin kasan nan, ko moto ko kayan abinci ko menene. To wancan din yana Kano, wancan ruwa din yana Borno. So in kana son ka gyara wancan infrastructure na wurin, ba mutum da zai tashi ya ce da ka sa mana Borno.
Ai, da tambayar tana can ciki a tambayar da nake son maka, to hakan ne ta sa dama ka ce Lagos ba ta wani bane, sai kuma less than ƙasa da awa 24 sai kuma kai sending message a X ɗinka cewa ai Lagos kuma ta Yarabawa ce. Me kake nufi wai?
Ai ka san Rashin menene ma zan ce, understanding ne da rashin sani, rashin fahimta.
Fahimta.
Abin da na faɗa, ka san shine muke magana adawanci. Wanda ya sa zuciyar shi akan cewa zai maka adawa, ko gaisuwa kace kai mishi gaisuwa, zai ce kana da ka nufa wani abu. Na ce Lagos din, abin da ya sa, because matsalan da aka faɗa lokacin akan shugaban kasa ya sa kuɗi a Lagos, amma lokacin da suke compiling list to prove cewa infrastructure na arewa da na south, na arewa mayafi. To sai mutane suka ce, to yaya ya zaɓe Lagos a gefe? Aka tambaye ni question. Shi ne sai na ce musu ai Lagos tana nan kaman ba garin kowa ba because of infrastructure da take nema for development, kuma mutanen Najeriya gaba ɗaya suna sana'a a Lagos, kuma kowa yana benefiting from abin da ke faruwa a Lagos. To sai suka yanda ce kaman yana nan kaman ba garin kowa ba. Kaman
No man's land, like a no man's land.
Yawa, kamar, amma to wanda yake fahimta ka san kamar ba shi ba ai.
Ba shi bane.
Kamar ba shi ba, amma ba sa son gaskiya. Sai aka
To ko dai ka amfani da hikimar magana da matsayinka na lawyer ne kai, sannan kuma ka saba magana da media, kila shi sa kai musu kwana da ita haka.
Ba kwana ba, ranka daɗe, ba kwana ba. Na ce kamar yanzu ka tambaye mutanen mu da suke kallon TV, in na ce wannan cup ya kama da nawa, nawa ne?
Kama da wani mata na.
Yawa, wannan moto ya kama da nawa, nawa ne? Na ce kamar ba garin kowa ba, don ga abin da take nema, ga abin da take nema, ga abin da take nema. Amma yanzu ko mutum ya sha giya ko ya sha wiwi, bare san cewa Lagos nan Yarbawa ne masu shi ba? A ina Lagos yake?
Tana garin su.
Shi ne abin da na gaya musu, na yi clarifying.
Kai abin da kake nufi kenan.
Shi ne abin da na fa.
Bari mu koma cikin maganar tallafin karatun nan da ake tunanin cewa an yi shi don amfanin yaran talakawa da sauransu, amma kuma masu irin suka suna cewa akwai wahala ma yaran su samu.
Ah, ni abin da na sani, don kuɗaɗen ba wai da yawan da zai capturing mutane da yawa ba. In mutane suka yi applying, gwamnati za ta duba circumstance na mutane. Because program ɗin ba yi shi ma yaro mai kuɗi ba. Program na karatun can yaron talaka ne.
Wanda bai da ƙarfi.
Wanda bai da ƙarfi. Yana son yaran shi su yi makaranta, suna da niyyar makaranta amma ba ƙarfin. So ka gani yanzu ainihin mutanen Najeriya, in ka ce ga haka, ko yanzu ka ce ga federal government ta kawo abinci za a ba ma talakoki, za ga wani ma zai ɗau marsandin shi ya je ya parking a gefe yana Don ɗan adam yana neman abu, yana neman kyauta.
Fakin shi ba ce zai karɓa. Na bulus.
So gwamnati dole sai ta duba ta gan exceptional circumstance na mutanen da suka kawo application. In kai an duba baka da ƙarfi, babanka bai ƙarfi, baka da ƙarfi, shine federal government za ta baka. But har yanzu don abin tana girma ne, kuɗin kaɗan ne, muna extending, mu expanding yanzu din Kusa da 24,000.
Ƙari.
No, fiye da 24,000. The last time da na sani Na mutane da suka benefiting.
na mutane.
Amma target namu ya kai miliyan 1 don a expanding. Kuma muna da nufi da lokacin da ke zuwa, in mun samu increase wannan, za mu extending nashi, ba ma kawai makarantar gwamnati ba ne, ko private school ma za a ba su. Yana nan kamar program da muka yi a asibitin gwamnati na cesarean section ne. Kaga in ka je private hospital, dole ka biya.
Dole.
Don sana'an nasu ne, ba wai na gwamnati ba. To shine abin da gwamnati take yi.
Eh, idan muka sake komawa, za ka ga cewa kwana ɗaya bayan shugaban Najeriya shi Tinubu ya fito ya ce ai sun ci riba ko kuma sun duk targetin da suke nema ya cika. Ma'ana harin da suke, ko kuma in ce inda suka yanka cewa suna son su samu kuɗin shiga na maganan tax, sun samu. Sai kuma kwana ɗaya bayan wannan sai ga 'yan zanga-zanga sun fito cewa ai gwamnatin tarayya ba ta biyan su kuɗin ayyukansu na kwangila.
Ka gani?
Me ya faru?
Yana nan kaman kwanakin bayan da na yi magana kan cewa da shugaban kasa Alhaji Bola Tinubu ya zama shugaban kasa, ba mu samu matsala batun ASUU da gwamnati ba. Da na faɗa haka, sai kwana 2 da ya zo ya wuce kawai sai ASUU suka ce wai suna da wayansu tsofon bashin su da ba biya ba, in ba biya su ba za a shiga street.
Da suke bi. Akwai kwantai.
Haka mutane suke. So wannan din sun zo reacting so da federal government ta ce, ah, kar wayannan su samu kunya, bari mu ba su.
Dan ya ce Sun ce 2024 ne ba a biya su kuɗaɗen su na kwangila.
Yawwa. To amma kagan gwamnati zai ji wannan kukan, za a investigating
Based on da zanga-zanga da suka yi.
Eh. Don ka san anytime ka ce wai ga abin kuɗi, da masu gaskiya da masu mara gaskiya duk za su fita. So sai ka bincike ka san wane ne. Lokacin da kake bincike din, akwai mutane da za su man kaman baka damu ba.
A to masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da shirin PAP Hausa, inda muke tattaunawa da Mr. Daniel Bwala, wanda kuma mashawarci ne na shugaban kasa akan abin da ya shafi wannan maganganun da muke na sadarwa tsakanin mutane da kuma can inda maganar ta fito. Bari mu je mu dawo. To masu kallon mu da sauraron mu, barka da dawowa cikin shirin PAP Hausa. Idan yanzu ake cin karo, a je abu shafukanmu dukan na sada zumunta, sannan kuma kar a manta a shiga a yi comment, a tufa albarkacin baki. Mr. Daniel Bwala, barka da dawowa.
Yauwa, na gode.
Yawwa. Tambayar da na so maka kafin mu tafi hutu rabin lokaci shine akwai magana da ake cewa akwai amincewa kamar jihar Legas da muke magana a kanta, a 3.9 trillion ɗin nan da ake magana akan ayyuka ko na gwamnatin tarayya ɗin nan, wanda kuma sai aka ce gaba ɗaya in an haɗa bai wuce jihohi 18 ɗin nan ba wannan kuɗin.
Wai.
In an haɗe 18 wai ba. Yawa. So ya abin yake?
Ka gan kamar yadda na faɗa ɗazu muke mun magana.
Da na ji ka ce wai, to na san akwai bayani.
Ya, eh, to abin da ya sa na faɗa because abubuwan da mun na yi kokori na gaya ma mutane shine yadda nake explaining why Lagos ɗin tana nan daban da wayansu jihar Najeriya. Ta Lagos ne Najeriya tana samun revenue da ake biya ma jihar Najeriya. Ta Lagos ne Najeriya tana samun revenue da ake samu ake developing. A yanzu da shugaban kasa Kasan gaba ɗaya.
Kamar ake developing ƙasar?
A yanzu da ake maganan shi Donald Trump, yanda yake zo da tariff nashi nan, ana samun matsalan mai. To in ba mu nema hanyar non-oil revenue ba, za mu zo mu ga bala'i.
Hanyar kuɗin shigan da ba na man fetur ba.
Ba ta man fetur ba. Shi ne abin da shugaban kasa ke faɗa kwana 3 ko 4 da ya wuce akan cewa mun samu revenue target namu a August, ba ma December ba. Ya ce wannan ɗin ma ta non-oil revenue side ne.
So daga haraji kenan?
Eh, daga haraji. Yana nan akwai hanya da yawa. Ka gane, ya ce yanzu ma ba ma borrowing a local market. Ba wai bara ya borrowing gaba ɗaya ba.
Rance.
Yawa, abin da shi yake trying ya bayyana shine muna making progress din, kuma muna duba abin da zai breaka mana matsala ba. Now, Lagos development din is to improve, don ya kara improving yadda za mu na samun revenue. Kasan duk revenue da ta zo kasa, apart from IGR wanda kowane jihar yake da nasa. Amma revenue da ya zo general na kasa akwai da ke raba. In ba a samu revenue ba, yanzu nake gaya maka, bari gaya maka wannan. Mu mutanen arewa ya kamata mu buɗe ido.
Kamar ya?
Because of insurgency da problem da muka samu a arewa, mun yi baya sosai.
Na magana rashin tsaro. Da wasu abubuwa.
Yes, mun yi yawa, mun yi baya sosai. Noma ne aka san mu da shi. Yanzu because of insecurity mutanen mu diya ba su samu su koma noma ba. Wanda ma yanzu suka koma because of government program da take improving, har yanzu ba large scale ba. Ka gane?
Dan kaɗan ake.
Kaɗan kaɗan ne.
Kuma muna da hope akan cewa zai karu because wannan alkawarin da muka yi ma Najeriya, kuma shugaban kasa yana aiki towards it. So mu din, revenue da muke jin daɗi yanzu a jihar namu na Northern Nigeria nan tana zuwa da ta kudu ne. And Lagos da kake ganin nan, ta wurin ne yawancin sana'ar da gwamnatin tarayya take yi, revenue din take shiga.
To kenan kana ganin an kashe mata kuɗin da ya fi na ko ina yayi daidai?
Kamar
In an kashe kuɗin da ya fi na ko ina a wannan jihar, yayi daidai kenan?
A'a, ba abin da nake faɗa ba. Ni nake trying na explain akan cewa jihar Lagos din yana nan kaman ba gidan kowa ba. Na faɗa da wadata ma a shi English ya zama issue.
Kamar yadda kai magana,
Kaman ne mun san garin Yarbawa ne. Mun san historic land nasu zuwa wurin. Amma because of the nature na Nigeria time.
A mulkance kenan, a mulki.
In ka tuna su ɗan tata, manyan-manyan kuɗa mutanen mu da suka yi kuɗi lokacin, ai trade nasu da suke yana zuwa ta wancan wurin ne. Yanzu shi mutumin mu na arewa, Aliko Dangote, ai sana'ar shi a Lagos ne take. So yadda Lagos take din, mutanen kasa gaba ɗaya suna benefiting abubuwan da ke faruwa a Lagos. So development na Lagos din, kar ana haɗa shi da wasu jihar kasa a ce a yanzu wannan an ba ma mutanen Yarbawa ne, wannan ba ba ma kudu ba. Because you will not be fair musu in ka faɗa haka. Meanwhile, komin da ake sa wuri din, duk mutane ne za su yi benefiting.
Za su benefitin da shi. To idan muka kalli, mu koma dan ayyukan da ake yi akan, kamar misali wannan da muka magana na cewa Lagos Calabar ɗin nan. Ana sauri, ana aikin ba dare ba rana. Yaya saurin aikin yake a nan, misali Kaduna zuwa Abuja?
Kagan Kaduna da Abuja ake yana tafiya sosai.
Saboda ina bin hanyar kusan kowane weekend na nan. So sai in ga kamar abin ni bai tafiya inda nake gani yadda ya kamata.
Yana tafiya fa. Kamar yanzu ka gane ba, yanzu Kaduna da Abuja, in ka duba gyaran da ake yi din, hanya din har yanzu motoci suna wurin. So yanda za ka yi aiki a wurin bare zama kamar inda babu mutane at all ba.
Oh, kamar can da yake sabon hanya aka datsa.
Eh, sabon hanyar da an dasa din, ba ko wanda ke wuce. So safe, rana, yamma duk za a na aiki a wurin.
Saboda haka aiki zai fi
Namu ka san kuma Kaduna da Abuja tana nan kamar yan biyu ne. Mutanen Kaduna suna sana'a Abuja, suna aiki a Abuja haka. So kullum ana moving, movement. Aikin da za a yi, inda a improving din, ka san cewa level na fast ne sauran ba zai zama kamar inda babu ba hanyar da mutane suke wuce ba.
Saurin. Dalili kenan.
Amma kudade, kuɗi gwamnati ta ba ma 'yan kwangila. 'Yan kwangila suna site, 'yan kwangila suna aiki.
Amma kana ganin cewa kafin 2027 shugaba Tinubu zai iya tabbatar da an gama hanyar Kaduna Abuja?
Sure. Wannan alkawari ne. Alkawari ne. Ba ma wancan kaɗai ba. Akwai wurare da yawa arewa, kamar yanzu na Maiduguri da kake ganin nan. A tin Kano da Maiduguri, sannan kuma ka je cikin jihar namu. Ka je Bauchi, ka je Taraba, ka je Adamawa, ka je Borno. Ina faɗa ta area na. To in ka zo ka su Kaduna, Katsina, and da zakan aikin gwamnati da ke faru.
Ta area,
Akwai ayyuka wanda ba yanda za ta kare a shekara 2 da ke zuwa.
Me yasa?
Nature aiki ne.
Saboda yanayin aiki?
Yanayin aiki din, ko kana aiki safe, rana, dare, 24 hours, ba zai kare ba. Don akwai wasu aiki in an fara ruwa za a dakata kaɗan. Sai lokacin ruwa ya kare a ci gaba.
Based on season ɗin da ake ciki.
Eh. So irin wayannan construction, irin wannan ɗin ta daɗe.
Idan muka kalli jihar da ka fito, Borno, za ka iya ba mu misalin wani aiki ɗaya da kila an kashe akalla kila ya kai tiriliyan, wanda kuma jiha ce ta mataimakin shugaban ƙasa?
A'a, ka ga maganan trillion, ina so na nuna maka wani abu ne. Maganan trillion ba, a daina.
To, sai ta nawa za a yi?
Eh, because a'a, abinda na ce a daina, ai ka ga yanzu in ga ja magana za a ga zan akwai wanda zai, ni dan arewa baran faɗa ba, akwai wanda yau zai gaya maka cewa duk mulkin da mutanenmu na arewa da suka yi lokacin military, duk ayyukan da yan a arewa ne ai.
Military na soja.
Haka tuna lokacin da aka kawo PTDF, hanyar da aka yi din duka arewa ne ai, fiye da mutanen kudu, fiye da kudu.
Eh, PTDF ta shiga har kudu.
Yawa, amma a arewa ta fi ko ina.
amma ya arewa.
Ko ina. Kaga su ba su yi magana ba, mu daina irin wannan magana da muke yi.
Eh, to amma kila ai ka san wani lokaci ne, zaka ga lokacin da aka yi ta harkar PTF, zaka ga duniyar tana dan kwance fa kaɗan, yanzu komai ya ƙara haɓakewa ne.
Shine.
Tsadar rayuwar da sauransu ba iri ɗaya ba.
Amma ni, apart from Lagos da muka yi magana, ba jihar a kudu wanda an ba su kuɗi fiye da jihar arewa. Abin da ya sa mutane suke magana nan duk maganan Lagos ne. Amma ka ce na baka misalin aiki.
A jihar Borno misali.
Ya so na bari da zo. Ka gani road project kadai, Muna da 439 kilometer Akwanga Jos Bauchi Gombe Road.
Hanya.
Shi kudinsa 2 trillion naira. A Kano Maiduguri muna da 100.9 km. A Bama Dikwa a Borno State muna da 100 km. Damaturu Maiduguri muna da 110 km. Now muna da Gembu Lib Road a Taraba, shi 35 km, 70 billion aka sa. To a 57 billion kuma aka sa a wani bridge a Taraba. Sai kuma muna da Kasamu Amshi Guru Guru Road a Yobe, shi kuma aka bashi 23 billion.
Road.
A har yanzu ana kan aikin. Wannan ta hanya. A zo ta wurin ruwa, water supply and irrigation. In ka duba wanda aka ƙara sama, 5.7 billion Gashua water supply project, kuma shi 2.3.2 liters million liters shine zai yi. Muna da multi-billion naira dam and irrigation project a yanzu haka a Taraba. Muna da rehabilitation da expansion na Alau Dam a Borno State, kuma shi ma zai boosting water supply da agriculture. In mun zo ta agriculture, muna da 6 billion na ƙarfin fertilizer wanda aka raba 74,500, ka gane, Bauchi farmers suka samu a shekaran 20 da 2024 to 2025. Mu zo ta healthcare and social investment. In mun zo ta healthcare and social investment, NSIA healthcare expansion program da aka yi launching a Bauchi. Muna da oncology and diagnostic center a wurin. Muna da kuma an training 500 clinicians. Na a zo kuma National Health wannan program din, retraining din, mutane 120, 120,000 ma'aikata ta healthcare, including a Bauchi aka yi training. Mun saka 20 billion naira don 8,000 na new primary healthcare centers a gaba ɗayan kasa. Almajiri health scheme din, insurance coverage na mutanen da yaran mu wanda ba sa makaranta, shi ma akwai. In an zo kuma yanzu ta wurin education, makaratu, mun yi magana da kai akan TETFund.
TETFund.
I mean NELFUND dama. NELFUND. To yanzu muna da six TETFund Project Commission aka yi a Bauchi, a ATBU data. NELFUND muna da yaran makaranta. To abinda ina da ba alkawari albishirinka. Mutanenmu na arewa da mutanen kudu wanda sun benefitin NELFUND din, na arewa ta fi kudu because 55% mutanen arewa ne.
Kaso 55.
Eh, percentage din wanda suka yi benefiting.
Daga arewa ne.
In ka zo bridge and infrastructure, Adamawa da Plateau, akwai rehabilitation of Jimeta Bridge a Adamawa, akwai construction na Cham Numan Bridge a Adamawa, akwai construction na Shandam Bridge a Plateau. Kuma akwai ayyuka da yawa wanda lokaci ne bare bamu ba, zan nuna maka.
Bai bamu dama. Idan muka kalli duk waɗannan lissafin da kai, aiki ne da wannan gwamnatin daga hawanta ta ƙirƙiro su, koko kamar yadda muka yi magana a baya, koko wani aiki ne da ta tadda wasu akan gwamnatin da kila ta gabata ta ce, "A to wannan abu ne mai kyau, bari mu dora," koko su suka ƙirƙiro shi fresh?
So Aikin da gwamnatin nan, gwamnatin tarayya na Asiwaju Bola Tinubu ta yi din, in ka saka shi a percentage, 80% ko 85% Su suka fara kuma su za ta yi complete.
Su ne. Tsohon gwamnan Kaduna El Rufai ya zargi cewa gwamnatin Tinubu ta babba da kuɗin fansa ga 'yan ta'adda. Yaya kuka kalli abun, haka ne?
Kaga shi El Rufai kamar yayana ne, ni ina da mutual respect da shi.
Da shi.
Ba na adawan shi. Ni in ka tambaye ni, zan ce shi yana cikin mutanenmu na arewa wanda ni ina da high regard for, because irin mutanenmu da masu ilimi ne, kuma za su iya faɗa gaskiya yadda ya kamata. Amma matsalan da nake da shi da El Rufai ɗaya ne, shine matsalan sometimes interest nasa yana hada da arewa, ko kuma yana hada kaman interest na kasa yake bi.
Kamar wato abin da ya shafe shi ya shafi arewa sai ya hada da abin da ya shafe shi fa.
Abin da ya shafe shi ke nema, amma zai yi kama abin da ya shafi arewa, because shi ya mulki ai.
Shi kaɗai. Kana nufin ya fake da guzuma ya haifi karsana kenan?
Ka gan kamar babban in baka misali, wannan maganar da ya yi akan ake biyan bandit ɗin, ai ya ce lokacin da shi gwamna suna yi, ya ce wai national project ne.
Ya ma ya taba cewa da yana gwamnan Kaduna yana yawan faɗan cewa shi baya son ya negotiating da 'yan ta'adda.
Ka manta Rufai so da yawa ya faɗa, ya ce shi ya ba ma yin tare da kuɗi don kar su yi ka matsala. Shi ya faɗa da bakin shi, ba mutane suka faɗa ba. Kuma lokacin da shi gwamna yana yi, so abin da ya yi lokacin da shi gwamna ya ɗauka, yanzu da ya bar gwamnati haka ake yi.
Eh, to amma yanzu akila yana zargi ne bisa gwamnatin tarayya.
To amma da ya yi maganan national, ya ce abin ofishin National Security Advisor suke yi. National Security Advisor bai kai awa 3 bayan da Rufai ya maganan ba, ya issue statement, ya ce abin da ya faɗa ba daidai ba. Kuma National Security Advisor ya outlining abubuwan da aka yi da ake samu achievement.
Kowane jihar tana da mechanism da take yi, amma o na gwamnati mun ga yadda 'yan bandit suke zuwa suke surrender. Non-kinetic da yake faɗa ɗin, hanyar da za a kawo lafiya ba ta yaki ba ne. And gwamnati tana da many ways.
Kamar maslaha kenan.
Eh, kagan rehabilitation na Boko Haram means kaman ka ce Boko Haram ko bandit, in dai makaranta an buɗe musu, ana koyaswa musu abubuwa masu kyau.
Saboda a dawo da su cikin al'umma.
To yanzu wannan ya ci an ba su kuɗi je saya weapons ne?
Eh, maybe yana tunanin kila yanda ake zuwa cikin ƙauyaku ana ɗiban mutane. Kaman dama wannan tambayar shine, mafi yawanci sai muga kaman hankalin gwamnati yana kan abin da ke faruwa a cikin gari ne, amma a ƙauyaku fa kun bar ma gwamnoni ne ko yaya?
Din Allah din Annabi, mu faɗa gaskiya ma kanmu. Abubuwan da muka yi magana in the last kaman 20-30 minutes da kai, abubuwan da gwamnati take yi, ai ba talakoki ne yake affecting, ba kuma mutanen mun da suke gida ne, ba ba cikin Abuja ne ko FCT ba ne kadai ai.
30 minutes, yeah. Take yi.
Muyi maganan healthcare, muyi maganan security, muyi maganan education. Talakoki ne, mutanen mun da suke gida ne. So amma kagan yan an zo siyasa, yan adawa in sun fara magana za su yi kamar ma gwamnati bata ma concern kamar mutanen Najeriya ba. Amma mu shine responsibility na kullum mu zo mu gaya ma mutanen kasa akan cewa ga abin da gwamnati take, ga abin da yan adawan da sun faɗa ba daidai ba ne. Yanzu ni na irga maka specific project da kuɗin da local da kilomita ɗin da kuma jihar da ake aiki din.
Jihar da ake yi. Ga 'yan adawa sun taru ko jam'iyyun adawa sun taru sun dunkule sun yi ADC. Hakan yana tada muku hankali?
A babu.
Me yasa ba zai tada muku hankali ba tunda sun ka san sarkin yawa fa yafi sarkin ƙarfi.
suna nan To matsalan shine ba su da jama'a ai.
Ya za mu gane haka?
In baka example yanzu, kamar shi wanda yayanmu, shi Alhaji babanmu zan ce ma, Alhaji Atiku Abubakar, kagan shi ne wanda arewa za ce yana da ƙarfi sosai. Shi ya bar PDP, amma duk mutanen shi na PDP sun ki su bar PDP su bi shi. To a ganin ka zai ci zaɓe haka?
Ko kila sun ya hango abin da ba su hango ba ne. Ko su ne suka hango abin da bai hango ba.
A'a. An kana da matsayin kayan mu, in ka bar wuri ai za a bi ka. A mai jama'a duk inda ya je za a bi shi. Baba Buhari duk inda ya je aka canja from party to party, jama'a sun bi shi don an yarda da shi. Ka gane? Wannan ya ce zai je ADC, ya je ADC. Duk gwamnoni na party sa ba su ta yi ba, National Working Committee ba su ta yi ba, manyan mutane wanda suke tare da shi ba su je ba. Shi babanmu Lamido, former gwamna na Jigawa, an taba gayyace shi a wani interview akan ko ya bi ADC, ya ce shi ba je ADC ba, ya ce shi PDP ne. In ka tuna su Fintiri ba shi ne gwamnan Adamawa ba?
Gwamna.
Yana to ta ya za ka ci zaɓe haka?
Wasu suna zargin cewa kamar wannan gwamnatin taku fa kuna da kuɗi sosai, saboda haka shi sa kila hankalin ku bai tashi, ko ta ya za ku iya cin zaɓe haka wasu ke zargi.
A ba gaskiya ba, gaskiya wannan karya ne. Mu abin da muke taka, abin da muka taka shine abubuwan da gwamnati tana yi don ta taimaka talakokin Najeriya, don su ne za su je su yi zaɓe. Yanzu wanda iyayensu, wanda yaransu sun samu sun benefiting daga NELFUND suka je makaranta, in lokacin zaɓe ya zo, a ganin ka ba za su zaɓe shi shugaba ba don ya kare musu abubuwa masu kyau?
Amma da me za ku iya sayar da jam'iyyar ku ga 'yan Najeriya a 2027? Abu ɗaya na ce ka faɗi abu ɗaya da za ka ce 'yan Najeriya kaza ya isa a zaɓe ku da shi.
Mun sa aka karar da increase revenue wanda duk jihar Najeriya, eh, kuɗi wanda duk jihar na Najeriya sun samu suka biyan salary.
Ƙarin kuɗin shiga. Amma kuna akan wannan kuɗaɗen da gwamnoni suka samu ƙarin samun su. Akwai a meye gwamnati ke idan ta tabbatar cewa kuɗin da yake shiga ba aljihun gwamnonin kawai yake zuwa suna abin da suka ga dama da shi ba?
To Na gane magana, kama demokradiyya namu din shi bai ba da ƙarfi ma shugaban kasa ya je yana gaya ma gwamna abin da ya so ba.
Kila jihohin ba su ƙaru ba.
Yadda shi shugaban kasa su gwamnan jihar nasa.
Kuma in ya gane cewa kila gwamnan baya amfanar da al'ummarsa da wannan kuɗaɗen, shi shugaban ƙasa ba shi da ikon ya janye?
Bare ya janye ba, sai dai ya kira su ya ba su shawara. Amma constitution namu bata ba shi makarfin wanda zai ce zai janye ba.
Da zai yi wannan.
Shine aka ce demokradiyya din ba perfect ba. Kullum ana gyara shi.
Gyara.
A kuma shi baya so ya kamar lokacin Baba Obasanjo, wannan shi bai ji daɗin gwamna ba zai cire ka daga gwamna.
Zai cire.
A'a. Shi zai kuma, thank God, sai godiya ma Ubangiji Allah, gwamnonin Najeriya ko wanda suke other party ma suna ba da daraja ma shugaban kasa, kuma shawaran da ya bayar suna bi. So wannan abubuwa kuma ba za ka yi ruling out possibility cewa akwai wasu gwamnoni wanda ba gaskiya, ba sa so su taimaka jihar nasu, Ni ba nan ce wannan, wannan, wannan ba. This is a fact of life.
Amma mun san akwai.
Yawwa. Jama'a 'yan jihar din ma za su sani kwana musu aiki. In mu mun ce ga abin da federal government ta providing, in a jihar nasu ba su gani ba, sun san wanda ya hana a yi. Bare zama federal government ba.
Wace shawara kake da ita ga 'yan jam'iyyar ku ta APC, musamman 'yan gani kashenin Bola Tinubu?
To kaga mutane, ka gani, political party yana nan gaban gida ne da ake gina. Abin zai ci lokaci, abin zai kawo, za a yi hakuri, sannan kuma kullum za a zauna tattauna. Kagan kamar kwanakin baya wanda shi Sanata Marafa ya ba da complaint nashi, ya ce shi ya bar party. Abubuwan da ya complain, abin da ya kamata a ci ne, kuma shugaban kasa ya kokari ya shirya su da party stakeholders na wurin din, amma shi ya saurin fita ne, because mutanen da suke gwamnatin shugaba, kamar yanzu shi ministan defense na state, shi Matawalle, ai aikin da mutumin na yin da yake yi, gaskiya yana cikin ministocin shugaban kasa wanda suna aiki safe, rana da dare. Ina da respect nake bashi, because in ka gan commitment nashi na abin da yake across all levels, kuma shine wanda baya ma ce bari ya baya boyar da son shugaba. Shi in yana supporting ka, zai ga fada gaban jama'a. To yana nan example na mutane, kuma he's from that Zamfara wanda wannan Marafa ya tafi.
Ya tafi yayi.
Kana suka ce shugaban kasa zai saukar da wancan ya dauki Marafa? Ai ka san aikin da shi Matawalle yake yi. I is one
Kuma ba magana ce ta loyalty ba kawai?
A'a, loyalty, wane ne is more loyal to shugaban kasa arewa da Matawalle? A ni nake faɗa, because if I am loyal to you, ya kamata na kira sunanka, in fita in je kasuwan gaya ma mutane kana aiki.
Cewa wane ne?
Bana kunyanka, bana kunyan faɗan abin da ya shafe ka.
Faɗan wane ina tare da kai.
To shi yana cikin fewest mutane daga arewa wanda suke magana ai. Ka gane? So in ai sai dai ka kira wani daban. In dai ka ce Matawalle ne, ni zan gaya ma wannan mutumin yana kokorinsa.
A mun gode sosai, Mr. Daniel Bwala, da ka sami tattauna da mu tsawon awa kusan 2, Turanci da Hausa. Muna godiya, sannan kuma muna muku fatan alkhairi.
Na gode, na gode sosai.
Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin, amin, amin.
A masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin PAP Hausa na wannan lokaci, sai kuma Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu dasa daga inda muka tsaya, inda kuma mun tattauna ne da Mr. Daniel Bwala, ɗaya daga cikin mashawartan shugaban ƙasa, musamman akan abin da ya shafi faɗar abin da gwamnati take yi tare da sadar da wannan magana zuwa ga al'umma. Na gode, sunana Usman Kabara. Kar a manta a bi shafukanmu na sada zumunta, sannan kuma a yi subscribing a tashar mu, sannan a yi sharing, a shiga a yi comment, a tofa albarkacin baki. Na gode, sai mun haɗa wani mako. Assalamu alaikum.